Rashin ba daidai ba suke yi mu. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la in kunta kama qulta, to in dai matuƙar yanda ka faɗa ɗin nan haka kake, in dai yanda ka faɗa ɗin nan haka kake, faka annama tusiffuhumul malla, to kamar kana wato ɗura musu wato gasasshen yashi, gasasshen yashi, wani ba yashi wanda aka gasa wanda yake mai zafi, mai zafi, yashi mai zafi wanda aka wato gasa, wanda aka gasa. Wala yazalu ma'aka min Allah zahir, kuma ka sani cewa taimako daga Allah ba zai taɓa gushewa ba a tare da kai. Ma dumta ala zalik, matuƙar ka ci gaba da yin waɗannan abubuwan guda uku da kake musu, su kuma suke yi maka wanda ba daidai. Rawahu Muslim, rawahu Muslim ne rawai. Wato sifuhum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tusifuhumul malla, ya ce me wa wasalin yake, shine malam ya ce bi dhammi ta'i, kayi wa ta'un din ta farko wato rufu'a tu, wa kasri sini, sin din kuma kayi wa sin din kasra si, wato si to si almuhmala, sin mara dugo, manufa ba shin ba, sin. Wa tashdidul fa'i, fa'un din kuma kayi mata shadda, tusiffu, tusiffu. Wal mallu, abin da ake nufi ba mallu shine bi fathil mimi, wato kai wa mim din ba mullu ko millu ba, a mallu ma kai wa mim din fata. Wa tashdidil lami, lam din kuma kai shadda, mallu, mallu, ay mallu. Wa huwa ramadu, shine wato yashi ko rairayi, alharu mai tsananin zafi, yashi mai tsananin zafi. Ai ka annama tuqimuhum ramad alhara, kamar kada ya musu dura ne da yashi wanda yake gasashe, wanda ya gasu. Wa huwa tashbihun lima yalhaquhum min al-ithmi, wannan kwatance ne, kwatanta abin da zai ke samun su ne na zunubin da suke ɗauka, bima yalhaqu aqlir ramadi min al-alami, irin yanda wanda da zai ringa wani mutum da zai zamanto ya samu wato gasasshen yashi ya ringa ɗura mar, irin zafin da zai ringa ji yana ɗura yana ci, to haka su ma za su suke jin wannan wato zunubin zai zamanto yake taɓa su. Wala shi ala hadhihi muhsin ilaihim, amma shi wanda yake kyautatawar ba shi da wani wato laifi a kansu, mun fa shi ba zai samu wani laifi ba, lakin yanaluhum ithmun azimun bi taqsirihim fi haqqi su, amma su kuma za su samu zunubi mai girma saboda wato tasgaro da suka samu a wajen sauke haƙƙinsa. Wa idkhalihim al'adha alayhi, da kuma wato jefa shi ko kuma sanya ko cutar da shi da suke cutar da shi suke. Wallahu alam. Imam Nawawi ce wallahu alam, Allah ne mafi sani. Wannan hadisin, kafin malam ya kawo mana hadisin ma'anar wato sada zumunci, wanda a nan ne za a bayyana mana cewa kaso uku ne, to wannan ɗaya daga cikin wato wannan kashin ne, shine yan uwan mutum ko danginsa ba sa sada zumunci da shi, shi kuma ya sada zumunci. An faɗi abubuwa guda uku, wanda duk waɗannan abubuwan guda uku abubuwa ne da ake son ko suke shiga ma'anar sada zumunci. Saboda haka sada zumunci ba kawai mutum ya tashi ya tafi ba ne, saboda abu uku ya faɗa. Ina sada zumuncin su, kaga zai je wajen su, amma su ba wanda za a taɓa zuwa ko ya su je wajensa ina neman su, ko da ta hanyar misali tambayar yadda suke da waye, su ba za su tambaye shi. Na ɗaya kenan. Abu na biyu shine daga cikin haƙuƙuwan sada zumunci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je, shine ka kyautata musu. Ka kyautata musu, kaga zaka ba su kuɗi ne, a zaka faɗa musu magana mai daɗi ne, a zaka zamanto wata damuwar su in ta zo ka je ka nuna alhini da damuwa akan waɗannan abubuwan ne, ko ka sanar ko ka nuna damuwarka, wannan ihsan ne, kyautata musu. Kaga abu na biyu kenan. Na farko zuwa, kamar yadda ake cewa zumunci a kafa yake. Na biyu kyautata musu. Na uku shine idan sun yi maka ba daidai ba ka jure ka haƙura saboda ƴan uwantaka, kai karkarama, kai karkarama. Waɗannan abubuwan guda uku duk yana yi.
To amma kuma kowanne akwai sakamakon da yake samu. Na farko, idan ya zamanto ya sada zumuncin, babu wanda dan ya zamanto ya shiga wata damuwa wanda zai zo wajensa, ko ma ya san abin da yake, ko ma ya zamanto ya ma bi ta kansa. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ya zamanto ya yi musu kyautata musu saboda waɗansu abubuwa da suka zamanto sun faru, sawa'an kuɗi ya ba su, a sawa'an magana ya faɗa musu mai daɗi, sawa'an to su sai su mayar da wato kishiyar wannan. Kishiyar wannan. Wataƙila da za su gan shi ya faɗa cikin ana bin sa bashi ana waye, kamar yadda Hakim ibn Hizam yayi wa wato Abdullahi ibn Zubair. Abdullahi ibn Zubair ya ce an gama ka zo. Kaga wannan shine sada zumunci. In abu ya gagara, duk abin da ya gagara ka zo, ni zan cika waɗannan abubuwan. Su suka jima da ƙila su yi murna, ya alhamdulillah, ai ya faɗa kwata, ya faɗa kwata. To suna yi mar wannan. Sannan abu na uku, inda zai wani kuskure, komai kankantar wannan kuskura ya zama matsala a wajensu. Su kuma za su iya yin ninkin ba ninkin wannan, shi kuma ya haƙura, ya haƙura. To kaga waɗannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana cewa yin haka ba gazawa ba ne a zumunci, kuma yin haka wannan falala ce mai girma da mutum ma zai iya neman wannan darajar. Ba fata zai yi Allah ya sa ya zamanto danginsa su neman haka ba, amma daraja ce mai girma. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa su suna cikin azaba, ko? Abin da yasa nake cewa gasasshen abin nan yashi, yashi ba dafa ake ba, ko? In za a ce in za a soya yashi, gasawa ake, ko? In gasa. To yanzu misali lokacin da ake wataƙila gyaɗa mai gishiri, yan cikin birni ban san yadda ake soya gyaɗa mai gishiri ba, ko? Da ba ku san, waɗansu ban san yadda ake soya gyaɗa mai gishiri ba. Idan za a yi gyaɗa mai gishiri, kaga da yashi da waye, to ka ɗau wannan yashin, da wannan yashin ne yake gasa wannan gyaɗar, ka ɗebi wannan yashin yana wannan tafasasshen, ka yi wa mutum ɗura da shi. Kaga yashi bai da daɗin wuce. A ko da mutum yashi ne ma ya zamanto wani dalilin zai sa ya afa yashi, kaga Allah kalli ya buƙaci ruwa ko da yashi ne mai sanyi. To ina kuma yashin wanda ya zamanto yashin gasasshe kuma sannan babu ruwa. To wannan zafin shine daidai abin da za a kwatanta na zunubin da suke ɗauka na wannan abin da suka zamanto suke mara. Saboda haka kamar ci gaba da aikin alkhairinka, su ne a ciki, su ne suke shan wahala. Kuma yaushe abin zai faru? A lahira. Yanzu za su ga cewa ba komai ba ne, su sun yi sun more. Amma a lahira, kamar yadda da a duniya mutum zai zamanto ana yi mar ɗura da tafasa gasasshen yashi, to haka su ma za su ji wannan azabar a lahira. To kuma wala azabal akhirati ashaddu, kwatance ne na lahira, tunda ba azaba ba ne, ashaddu ya fi wa abqa, kuma zai zamanto kaga diman da'iman azaba ce tabbatacciya ha zauna. Ɗaya kenan. Saboda kaga ta ɓangaren su shi ya ci gaba da yi, amma ai ba lalle ba ne mutum ya yi tunanin cewa danginsa kuma abin da zai same su misali, ko wataƙila wanda ya dinga cewa kai wani ba zan ji daɗin haka ba, kaza da kaza. To sannan kuma shi kamar bai ribata ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mu ribar da zai samu. Me riba? Shine ashe idan kana sada zumunci, kai kuma ana yanke maka zumuncin, ba a sada maka, to an yi maka garantin wani abu guda ɗaya. Me wannan garantin? Cewa Allah zai ɗaukaka ka, ana alkawarin Allah ne, Allah zai ɗaukaka ka, Allah zai kare ka, Allah kuma zai baka tagomashin da su waɗancan ba za su samu. Shine la yazalu din da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa matuƙar kana yin haka, la yazalu ma'aka min Allah zahir. Zahir shine wanda zai zamanto mai agazar ka, mai taimakon ka, mala'iku ne Allah subhanahu wata'ala zai sa. Misalin da za mu iya ganewa wanda aikace faru, yan uwan Annabi Yusuf da suka ɗauke shi suka jefa shi a cikin rijiya, sun yanke zumunci. Ubangiji ya ce la tunabbi annahum bi amrihim hadha wa ma yashurun. Zaka ba su labarin. Aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, suka zamanto su ne ƙasa, su ne ƙasa, suka yi ta shan wahala, wajensu suke neman abu. Har lokacin da suka gano shi ne suka ce laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna laqadin. Kai, Allah ya kawai ya dora ka akan mu. Duk abin da Annabi Yusuf zai zaka ce akwai taimakon Allah a cikin al'amarinsa. Dan da ya kuskure, wani dalili ya janyo ya fada Cikin cewa yayi wato abin da bai dace ba da wannan matar shugaban, kaga wannan abin ya faɗa, ya shiga cikin kurkuku. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mutane suka shirya ta hannunsa, ya fito daga kurkuku yana bawa, ya fito daga kurkuku, kaga daga kurkuku ga bawa, ga bauta, ga waye, ka zamanto sarki. A sarkin ma sai ya zamanto kai ne makomar komai da komai, saboda lokacin da suka zo ka samu Misra, kaga ba a maganar sarkin, ba a maganar kowa, wajen Annabi Yusuf ake zuwa ai komai da komai. Shine in ya ga dama ma zai baku. Ba ganin ma da ya zo ya musu awo, ya musu awo, ya ce ku sanya musu bid'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifuna idan qalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Kaga shine damar ya bayar ko kuma kar ya bayar, kar waɗansu abubuwa. Kuma ya zamanto ya samu ɗaukaka, ɗaukaka mai girma, ɗaukakar da ita matar ma ta ce al'ana hasasal haq. Kaga wannan ya fi maka daɗi, ya zamanto an yi wa mutum ba daidai ba, bayan abin da mutum ya zo da kansa shi ana rawatu an nafsi, ni ne da kaina, babu wani abu, tare da kuma kowa a cikin wannan garin duk mata suna shawar ina ma a ce Annabi Yusuf shine nasu. Sannan ga mulki, ga misali, ga sarauta, ga kyau, ga mutunci, ga mutunci. To kaga wannan Allah subhanahu wata'ala ya ɗora shi akan wani, ya ɗora shi, ya ɗora shi har aka kawo wannan misali wannan matakin. Saboda haka kakka ɗauki shekarun da ya, amma Allah da ya alkawari, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu ma'aka min Allah zahir. Wannan ka tabbatar matuƙar ka sada zumunci, kakkai kuka, akwai abin zai zo. Yaushe zai zo baka da abin nan, kai dai kawai kakka gaza, ci gaba da yi, kakka damu da abin da su faɗa, karka ce bar kawai na yanke, kamar yadda mun faɗa a can baya, sai na Abubakar radiyallahu anhu yayi niyyar yanke wa Mista cewa bari ya dina taimakonsa. Ubangiji ya waye mar, wato ya mar faɗa, wala ya tali ulul fadli minkum asati an yutu ulul qurba. Kada kaga yadda ka rantsuwa ka ce wallahi na daina bashi, ni zai wa haka, ni da nake mar kaza, aka ce kar ka yi wannan. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kai ma baka san Allah ya maka rahama. Sayyidina Abubakar da ya ci gaba da bashi din, sai ya zamanto Mista din da ba dan hadisin hadithatul ifk ba a cikin sa bai mu san shi ba, ba shahararre bane a cikin, amma Sayyidina Abubakar kaga ya samu wannan ɗaukaka saboda waɗannan abubuwan, har ma babu yanda za a yi maka haɗa wani da shi. Saboda haka ɗaukaka na nan ga wanda ya zamanto ya sufanci da wannan, ya sada zumuncin su su ki mayar mar da irin wannan sada zumuncin, ya kyautata musu su munana masa, ya zamanto ya haƙuri da abin da za su yi mar na ba daidai ba, su kuma su ki nuna haƙuri akan wannan abin su yi mar ba daidai ba. Matuƙar mutum zai yi waɗannan a sada zumunci, to tabbas ya yi yaƙini cewa Allah subhanahu wata'ala wato zai turo mar wani wanda yake tare da shi, zai zamanto yana tare da shi. Saboda haka akwai fa'ida sosai kawai mutum ya kalli misali nahiyar kawai abin da zai same su, amma nahiyar shi abin da zai samu, nahiyar abin da shi zai samu a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wannan kuma matakin sada zumuncin waɗanda suka zamanto ba ma sun yanke zumunci da kai, kai kuma ka ci gaba da sada zumunci, shine a'la, wanda shine martaba ta sama, wanda shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yake yi, wanda zai zo hadisi zai zo mana a gaba. Hadisi na gaba shine wanda malam Allah ya marhama ya ce wa an Anas radiyallahu anhu. Ana za ku kula cewa hadisai wajen guda bakwai ko takwas duk hadisin Abu Hurairah ne radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito, saboda wani lokaci sahabi zai zamanto yana abin yana da alaka da shi, saboda yana da zumunci, mahaifiyarsa kafin ta zo ta musulunta, kafin ta zo ta yi waɗannan abubuwan, dole ka ringa tunanin cewa me za ka yi mata, me haƙƙinta a kaina, me ya kamata in yi, saboda ba musulma ba ce. Kaga zai zamanto kana rirriƙe cewa dan kar mutum ya je ya faɗa ya yi tunanin cewa to wannan ya halatta ko bai halatta ba. Tunda in an ce mutum ba musulma ba ce ko ba musulmi ba ne mahaifinsa, yau ya yanke alaka da shi, kaga in ya zamanto wannan abin da Allah yake so kenan, abin da mutum zai yi kenan. Kar mutum ya zo ya ce a misali ai ga misali Abu Ubaida ya kashe babansa, yana ya kashe babansa saboda shi ya baban nasa ya fito dan ya yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma in bai fito dan ya yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka da wannan hurum. Ai babu wato abu mafi muni a musulunci Kamar mutum ya zamanto ya haɗa Allah da wani a cikin bauta, saboda Allah baya yafe wannan. Duk wani abu bayan nan Allah zai iya yafe wa mutum, ko? To amma a wannan wa in jahadaka aka ce su shirka suke yi, suna haɗa Allah da wani, wataƙila ko da irin haɗawar ma da takadu samawati wal ardu, takadu samawati wal ardu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al ardu, takadu samawati an yatafattarna minhu wa tanshaqqu al ardu wa takhirru al jibalu hadda. Ko da irin wani, ko da sama za ta kekkece saboda abin da za su yi, kai alaƙar ka da su wa sahibu ma fi duniya ma'rufa. Kana ji yana faɗa wa Allah ba daidai ba, wa sahibu ma fi duniya ma'rufa. Kai za ka kyautata masa, hakka kawai haƙƙinka kenan a kansa, haƙƙinsa kenan a kanka. Saboda haka mutum ya kula da wannan, wanda shi mataki ne mafi girma. Wannan hadisin Anas ibn Malik, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Wa ma'ana yunsa'u lahu fi atharihi ay yu'akhkharu lahu fi ajalihi wa umrihi. Wannan hadisin na Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce, man ahabba, duk wanda yake so, an yubsata lahu fi rizqihi, a yalwata masa cikin arzikinsa, a yalwata masa cikin arzikinsa, wa yunsa lahu fi atharihi, sannan a tsawaita rayuwarsa, a tsawaita bayansa, tsawaita bayansa, yayi tsawon baya, falyasil rahimahu, to yi sada zumuncinsa, ya rinka sada zumuncinsa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. So ma'ana yunsa'u lahu fi atharihi, abinda ake nufi da cewa yunsa'u lahu fi atharihi, malam yace ayyu akharu lahu fi ajalihi wa umrihi, shine ayi mar jinkiri a cikin rayuwarsa, wa umrihi, da kuma shekarunsa, umrihi da shekarunsa, ai masa wannan jinkirin. To wannan hadisin na Anas ibn Malik kuma yana daga cikin manya-manyan hadisai a wajen sada zumunci, kuma wato abu ne a aikace haka yake zamantowa ya faru. Wanda duk yake so Allah subhanahu wata'ala ya yalwata mar cikin arzikinsa, in an ce yalwa a cikin arziki ba lallai ya zamanto shine fi kowanne yawa ba, amma yalwa a arziki shine abubuwa ba za su gagare shi ba. Akwai wanda yake da kuɗi da yawa amma abubuwa za su gagare shi, ba zai ci ba, zai rashin lafiya, ba zai iya fitar da wannan kuɗin ba. Kaga Allah bai yalwata mara a cikin arzikinsa ba, ko bai yalwata ka saboda Allah bai so ya yalwata wa kansa ba. Za ga cewa rayuwar da yake, abin da ya zamanto wani na ƙasa da shi zai iya yin fiye da haka, abin nan ba zai iya yin fiye da haka, shi zai zamanto zai iya ninkin kai ba ninkin wancan na ƙasa da shi, amma ba zai iya yi ba, ba zai iya yi ba. Wannan shine ma'anar albastu fi rizqi. Allah subhanahu wata'ala ya yalwata wa mutum a cikin arzikinsa. To wannan yalwatawar wanda yalwatawa Ubangiji subhanahu wata'ala yana yi, wani lokaci Allah zai yalwatawa mutum a cikin jikinsa, kamar yadda yi wa Talut, ko kuma zai iya yalwata mara a cikin iliminsa. Yalwata a cikin ilimi lokaci ba yawan abin da mutum ya haddace ba ne, ba yawan abin da mutum ya karanta ba ne. Yalwar za ga cewa lokaci Abu Hanifa radiyallahu ta'ala rahimahullahu ta'ala, za ga cewa yanda Allah ya buɗa kawai hadisi guda ɗaya ne, kai ka wataƙila kai za ka yi zamantawa ka haddace guda 100, shi kuma ya haddace guda 10, amma fahimtarsa da addini ya fi naka saboda Allah ya buɗa masa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rubba hamil firqin ila man huwa afqahu minhu. Manufa Allah ya buɗe ƙirjinsa, fahimtar da zai ya fi fahimtar da wanda ya zamanto shi ya gaya mar ma hadisin, shi ya gaya mar hadisin. Ayan shi yasa hadisin misali, ya Aba Umair ma fa'alan nughair, ya Aba Umair, manzo Allah ne ya samu yaro ya ce ya Aba Umair, sai mallaka ne ya ce ya kai baban Umair, dan uwan Anas ibn Malik, ma fa'alan nughair. Nughair wani tsuntsu ne dan ƙarami da yake wasa da shi, sai tsuntsun ya mutu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sa, ya Aba Umair, ya me ya samu abin nan nughair ne, wani fa dan tsuntsun nan naka me ya same shi ne ya mutu? Yana wanda mutum ya karanta zai ga cewa ake a wannan akwai fa'ida a ciki kaza da kaza, amma malami littafi ya rubuta a kai, fa'idoji fa'idoji fiye da 60 da wani abu.
A cikin wannan hadisin kaga kalma biyu ce, ya Aba Umair ma fa'alan nughair. Yilan an takura ka yanzu misali ka fitar da fa'ida guda 10, sai kai istinbadi ka ce to wannan yana nuna hukuncin abu kaza, wannan yana nuna cewa kaza, wannan yana nuna kaza, ba ka fitar da guda. Amma sai da ya fitar da fiye da 60 littafi yayi a kansa. Ɗaya daga cikin malaman Shafi'iyya. To kaga wannan yalwa ce da Allah ya bashi a cikin zuciya. Amma hadisin canzawa yayi? Ba canza ya, amma me ya janyo shi? Allah sai ya yalwata zuciyarsa sai ya fahimta. To irin wannan yalwar a arziki zaka ga cewa zai iya yin abin da za a ce wani ya ake yake iya yin kaza ne. Ko to ganin waɗansu Allah ya musu irin wannan baiwar ba, wai wani wai to ina yake samun wannan? Farkon tambaya shine ina yake samun wannan abu wanda ba samu yake ba, amma Allah ne ya yalwata abu. Ya zai yalwata? Kai kuma baka san yadda Allah yake yalwata abubuwa ba. Ai shi yasa da wuya ka ga mutum yayi aure a iya tambayar sa ce yaya yake yin abubuwa, yana da minimum wage watakila 18,000 yake biyan sa, 20,000, kuma gidansa ‘ya'yansa lami lafiya, har suna zuwa makaranta suna waye, kuma baka san shi yana roƙo ba, baka san shi yana sata, baka san shi yana cuta a office ba, kuma yana rayuwa. Ana da wai wani ya yake yi ne ba ga yansa fes fes sun zo masallaci ma sun zo sun koma. Sai ka rinka tambayar ya ake, shi ma inda za ka tsayar da shi ka tambaye shi wa Allah lissafi ba zai iya ba. An fahimta? To wannan yubsa da lau misalinsa irin wannan misalin, wato Allah ne yake yin baiwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ɗaya gida daga cikin gidan sahabbai, sai ya zamanto sai suka bashi zuma sai ya sha, sai ya ba su, aka rinka sha, aka rinka sha wata da watanni. Wai wannan zuman lafiya, bari mu auna. Da suka auna sai ya kare. Ai saboda Allah ne ya yalwata zuman. Ta yalwar ta zo ba ku sani ba, saboda kakka bincika. To idan mutum yana sada zumunci haka Allah zai ta yi mar, sai a ga abubuwansa suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, har a rinka tambaya to yi shi wani wai me yake ka, wallahi da akwai wani abu, ai kaza ake yi mar, ai kaza ake yi. Za ga ana ta tunanin kaza da kaza da kaza ɗin nan wanda ba su ba ne. Yalwa ce Allah subhanahu wataala. Abin da yasa na tsaya nake bayanin wannan yalwar dan kar wani ya tunanin cewa kawai an buzuwa za a wato mutum za a gan shi da yawa, tana yawa ba yawan, amma shi kuma a yalwace ki. An fahimta? Na ɗaya kenan. Abu na biyu da Allah subhanahu wataala zai wa mai sada zumuncinsa shine Ubangiji subhanahu wataala zai tsawaita bayansa. Waɗannan malamai sun ce hakikatan ɗin shekarun mutum na ƙaruwa idan ya zamanto yana sada zumunci, saɓanin wanda baya sada zumunci. Suka ce wannan hissan Ubangiji subhanahu wataala a kaddara kala biyu ce. Akwai kaddara wadda mabtuta wanda Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya yanke ta, wannan ba ta canza ba. Akwai kuma kaddara da Ubangiji subhanahu wataala yake canzawa, saboda ita dama suna ce mata kaddara ce mu'allaka. Mu'allaka manufa a rataye take. Ubangiji subhanahu wataala idan mutum yayi wani abu sai kamar addu'a da muke yi, idan kai addu'a sai mai da kaddara ko la yuruddul qadar illa du'a ko Allah yana mai da wannan, yana mai da kaddara mu'allaka wanda ta zaman tura ta yi, sai Allah ya canza ta. Wataƙila mutum shekara kaza dai sai a ƙara. A ba ku ganin ba ku taɓa karanta kissar Annabi Adam ba? Aka nuna mar duk gaba ɗaya, aka nuno mu, aka nuno mu, aka nuno mu, sai sha'awar wani ce kai ya Ubangiji wannan kaza da kaza na yi sha'awar sa, waye wani annabin ne? Na'am, Annabi Dawud. Sai ya sha'awarsa, sai ya ce shekarunsa nawa? Za ka ce ai kaza ne. Ce kai shekarun nan sun yi kaza, a ƙara mar. Baya cikin kaddarar cewa an riga an yanke mar shekarunsa, an ƙara mar ko ba a ƙara mar ba? Wannan kaddara ce mu'allaka. Fiqh aqida na kiranta kaddara mu'allaka. Sai zamanto Ubangiji subhanahu wataala sai mu sada zumunci, to bar mu ƙara maka, sada zumunci bar mu ƙara maka, sai zamanto sai a ƙara maka shekaru. Shi yasa waɗansu malamai suke cewa hissan ne, wato ana ƙarin shekarun idan ya zamanto ka aikata irin waɗannan abubuwan. Don suka ce a'a ma'anan ne, wato ma'ana ne Allah subhanahu wata'ala zai tsawaita bayan ka. Fiqihun tsawon baya da arne da musulmi kowa yana son bayan sa ya tsayi. Dalilin da yasa ake samun tituna kenan, kuke samun sunaye ai. Me yasa?
Saboda kawai ai ta ambatanka, saboda baka son ya zamanto ka kare, saboda wannan ci gaban rayuwa ne. Ko a samu wata makaranta a yi a sa sunan kaza, memorial kaza, an sa. Kuma ai me yasa ake yi? Saboda wai kar sunansa ya bata. To wannan ɗabi'a ce. To amma ka ɗau waɗanda suka zamanto sun sada zumunci ka gansu a cikin tarihin musulunci, mutane miliyoyi nawa aka yi, in kana ƙirga magabata na ƙwarai za ga cewa waɗansu sunayen sun dawwama har izuwa yau ɗin nan. Kai ka ce a jiya suka rayu, wanda ya rayu ma jiya ɗin ya mutu, yau an manta da shi. An fahimci abin da nake nufi? To kuma mutum ba zai san wani lokaci idan mutum ya mutu, ambatan da za a yi mar, da zai ji ambatan zai ce gara ma da na mutu saboda ambatan da ake mu. Akwai waɗanda za a ga cewa tana iya masu wadata ne, da suka mutu sai alherinsu ya fi bayyana a lokaci fiye da yin lokacin da suke raye. Sha'awarsu da ake sai aka bi sha'awarsu fiye da lokacin da suke raye. Addu'a da ake musu, addu'ar ta karu fiye da lokacin da suke raye. Waɗansu malamai ne a irin waɗannan za ga cewa ambatan da ake musu bayan sun faku ya fi ambatan da ake musu bayan suna lokacin da suke nan. Haka kuma ambato na gari da ake musu, ba ma wannan ba, za ka ga cewa abin da ya bari, amfanuwar da suke da mutane ya fi amfanuwar da lokacin babansu yana raye. Kaga bayansa ya yi tsayi, bayansa ya yi tsayi saboda waɗannan. To waɗansu malaman suka ce wannan ma'anar ne, kuma da wancan da wannan ɗin ba zai duk gaba ɗaya ba lalle ba ne ya zamanto Allah ba zai iya haɗa wa mutum biyu ba. Allah zai iya haɗa wa mutum biyu ya tsawon rai, sannan kuma bayan ya yi tsawon rai kuma ya zamanto ambatansa ya ci gaba da gudana. Ban misali ma akan wannan, shi Anas ibn Malik ɗin mana, ko Anas ibn Malik ai kaga shine ƙarshen rasuwa a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓangaren Kufa da Basra, ko shekarun da yayi haka sai da ya daɗe ya daɗe, girman ya kai girma inda ma ba zai iya ma azumi ba saboda shekaru sun zo masa. Amma kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi mar yalwa a cikin arzikinsa, saboda in kai ka sha azumi, in bai sha azumi yana daga cikin fikihun da yake, in ka sha azumi ɗaya haka zaka ci da miskini ɗaya, 300 yake ciyarwa kullum. Akwai tara mutum 300 a ci da su. Kaga ko kai ne a wannan zamanin kaga mutum kullum a ƙofar gidansa zai ci da mutum 300, ai alhamdulillah ba laifi, baya cikin wahala. 300 ba zai ciyar da mutum 300. To kaga ai da wadatar kuɗin kenan, ga kuma shekaru sun zo, ga kuma ba a rikirkice ba, ba a yi komai ba, kuma gashi na har yanzu kana ambatansa. An ce Anas ibn Malik sai dai wanda zai bakin ciki bakin ciki ko ya ransa ya ɓaci ya ɓaci, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana ɗan shekara 9, ko kuma bayan nan ka duba tsawon shekaru da yi. Kuma ba zai ruwaito wannan hadisin maka yi tunanin ya ajiye wannan hadisin a gefe, ba zai yi ba. An fahimci abin da nake nufi? Saboda haka Allah zai iya haɗa wa mutum biyu ɗin. In kana son ka daidai a duniya, ra'ayi ne, wanda yake son ya daɗe akwai wanda baya son ya daɗe. Na ga ka jiyo da wurin. Akwai sosai, akwai wanda yanda zamanin ya zamanto ya canza ɗin nan, kawai yana tunanin cewa abin nan shi dai Allah subhanahu wataala ya, saboda yanayin canjin da ake da matsalolin da ake samu ɗin nan wannan. Saboda haka yawwa sai ya dage ya ta sada zumunci, ya ta sada zumunci. Kuma waɗansu za ga cewa suna da kyauta da sadaka da waɗansu abubuwa, amma kamar yadda za mu zo mu karanta hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda matarsa ta je ta nema ɗin, za ga cewa sun manta da dangi. Wani lokaci akwai uwa da take yi, amma yawanci galiban iyaye maza ne suke yin wannan kama karya. Akan samu mata su zamanto mace uwa ta yi irin waɗannan, amma mata. To kaga idan mutum ya yi uban da yake yin irin wannan ma sai an je wajensa. Me kake so a yi a yi? Da yawa komai za a yi abba, shikenan Allah ya saka da alheri. Ai mara addu'a tashi. A zazzagi mutum ya shiru, ya ƙyale, ya tafi. Ce kakka sake, kuma daga yau na ce kaza za ka rinka bashi, kaza ɗin nan za ka bashi, in kana da hali bashi. Sada zumunci ne, Allah na nan zai turo maka wanda zai zamanto ma'aka zahir.
An fahimta? To wannan kaga fa'ida ta biyu kenan. Fa'ida ta farko shine Allah zai haɗa ka da wanda zai zamanto shine bodyguard ɗinka daga cikin mala'iku, baka san me zai rinka yi maka. Abu na biyu shine za a tsawaita maka rayuwa. Abu na uku, za a yalwata maka a cikin arzikinka, za ga yalwa a cikin arzikinka. Wa anhu, daga Anas dan Malik, qala, yace kana Abu Talhata akthar al-ansari bil Madinati malan min nakhlin, wa kana habbu amwalihi bayruha, wa kanat mustaqbilat al-masjid, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhuluha wa yashrabu من ماء فيها طيب. فلما نزلت هذه الآية لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، قام أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن الله تبارك وتعالى يقول لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وإن أحب مالي إلي بيرحاء، وإنها صدقة لله تعالى، أرجو برها وذخرها عند الله تعالى، فضعها يا رسول الله حيث أراك الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بخ، ذلك مال الرابح، ذلك مال الرابح، وقد سمعت ما قلت، وإني أرى أن تجعلها في الأقربين. فقال أبو طلحة: أفعل يا رسول الله. فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه. متفق عليه. وسبق بيان ألفاظه في باب الإنفاق مما تحب. Malam ya ce anhu, daga Anas dan Malik, qala, ya ce kana Abu Talha akthar al-ansari bil Madinati malan. Abu Talha al-Ansari ya fi duk wani wanda yake Madina malan, dukiya ko arziki, min nakhlin, arzikin dabino ba wanda ya kai shi, arzikin dabino ba wanda ya kai shi. Wa kana habbu amwalihi bi ruha. Mafi dukiyar da ya fi so a cikin duk dukiyarsa da ya fi so shine Bairuha, wato gonar da wannan rijiyar ta Bairuha ake ciki. Ya ɗauke Bairuha. Wa kanat mustaqbilatul masjidi, kuma wannan rijiyar tana wato gabas ta masallaci, tana wato alƙiblar masallaci. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhuluha, zalla sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiga wato wannan gonar tasa, wa yashrabu min ma'in fiha tayyibun, yana shan ruwa, ruwan daɗi a ciki, yana shan ruwan daɗi a ciki. Falamma nazalat hadhihi al-ayatu, yayin da Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu nagarta ba har sai kun ciyar daga cikin abin da kuke so. Qama Abu Talha, sai Abu Talha ya miƙe ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, yace: ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah tabaraka wa ta'ala ya qulu, Ubangiji mai girma da buwaya yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba ku samu nagarta ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Inna habba mali, dukiyar da na fi so, ilayya Bairuha, shine gonar da wannan rijiyar Bairuha take a ciki. Wa inna sadaqatu lillahi ta'ala, na ba da wannan gonar sadaka fi sabilillahi, arju birraha, ina roƙon Allah ya ban nagartar da ne a cikin zukhra, kuma da tanadi, inda Allah, a wajen Allah subhanahu wataala. Fadaha ya Rasulullahi, saboda haka ya Rasulullahi ka ɗauke ta ka ba da ita, haithu araka Allah, inda Allah ya ga cewa nan ya fi dacewa. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: bakhin, kai ma dalla, zalika malur rabi, wannan dukiya ce da ka ci ribar ta. Bakhin rabihun, wato da ka ci ribarta, zalika malur rabi, hakika nan dukiya ce ka ci ribarta. Qad sami'tu ma qulta, ko naji abin da ka ci. Inni ara an taj'ala fil aqrabina, ni ina ganin cewa ya kamata yi ka sanya ta cikin makusantanka, danginka, wani baka bari ita a raba ta a cikin dangi. Kala Abu Talhata, sai Abu Talha ya ce: af'alu ya Rasulallah, zan yi haka ya Rasulallah. Faqassama Abu Talha, sai ya daddatsa ta ya rarraba ta, fi aqaribihi, tsakanin danginsa, wa bani ammihi, da yan uwan mahaifinsa. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim. Sai wa sabaqa bayanu alfazihi fi babil infaq mimma tuhibbu. Wannan bayanin hadisin nan ya gabata a cikin babul infaq mimma tuhibbu, kamar yadda aka sani. Amma wannan yana nuna mana zumuncin Abu Talha, ko zumunci shi daga cikin abin da za ka yi a cikin zumunci shine ka duba abin da kake so ka bayar. Idan za ka bayar, ka fara da danginka, wanda danginka ɗin nan su suka fi cancanta, kamar yadda hadisi na gaba zai ƙara bayyana, hadisin da zai biyo baya daga cikin hadisai zai ƙara bayyana mana wannan abun baro-baro.
Wani lokaci za ka yi sha'awar ka yi sadaka ko ka ba da wani abu ga wanda suke na nesa, saboda me? Saboda yawanci zuciya tana buƙatar wani kaso daga cikin abin da kake bayarwa, nasibi. Me nasibin zuciya a ciki? Shine yabo. In ka ba ɗan uwanka baka burge ba, ko dan ka sai abinci ka ci kai kadai ka ji, to ka burge. Amma in ka ɗau abinci ka ɗauka ka ba wani ya ci, zai ce me? Kai, na yi kaza da kaza. To wannan kasan kake buƙata. To dan adam yana buƙatar wannan kasan na wato yabo don ya samu. Shi yasa yake ba na nesa ya hana na kusa, saboda na kusa ɗin nan dan yayi ma ba burgewa yayi ba. Shi yasa in mutum yana son ya burge ake cewa zakara mai neman suna ko yawwa, sai ka ba da hatsi ko ka je ka ci me, ka ci tsakuwa. Ka ba da tsaba ka ci tsakuwa. Mutum ya je ba da tsaba ya ci tsakuwa, saboda wancan me yake buƙata? Yabo, neman suna. To da wuya ka ga cewa mutum sadaka da zai nesa ya bar yan uwansa suna cikin buƙata, babu wannan nasibi, wato wani ɓangare na neman suna. To sai aka ce ka fara da wanda ba za ka babu neman suna. Da kila ma an kawo gidan dan uwanka ne an kawo, wallahi ai matar ka wataƙila yayanka sun zo sun gaya maka cewa ai wani ya turo buhunan shinkafa da waɗannan, to shikenan ba komai. Ko buga maka yi maka waya bai ba. Sai an zo watakila ka gamu da shi, ka ga wannan sa, eh ai na gani an abin nan sun gaya mun a gida, ma a wuce shikenan. Normal. Ka gane? To kaga wannan abin shine ake fitarwa mutum. Shi yasa aka ce je ka ba dangi. Dan a cikin dangi ma idan kana da dangi gani suke suna da haƙƙi a cikin dukiyarka wanda ba su suka taimaka maka ka samu. Akwai ɗaya daga cikin masu kuɗi a nan garin, ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama. Wata rana muna hira da shi, yake aminin mahaifina ne tun suna yara, unguwa ɗaya suka taso. Allah kuma shi ya kaddara a nan ya zai abin wani abu ya ɗan faru ya ɗan dame ni, sai na je na same shi a gida, zan yi kaza, zan yi kaza. A lokacin wani abu ya faru tsakanina da wani ɗan uwa, sai ce kai yaro ne, eh mun faɗa, eh mun faɗa. Ya ce kaga duk kuɗin da ka gani da shi, a da kuɗi sosai da yawa. Akwai na ambaci waɗansu gidajen nasa a cikin sabon garin, da sunansa ake cewa gidan kaza, gidan kaza ɗin nan. Ya rasu, na ji kansa, an sayar da wajen, amma layukan har yanzu waɗannan suna nan a ciki. Ya da masallatai da yawa a nan garin, yana da kuma gidaje da yawa a nan garin. Sai yake gaya mai, ya ce duk abin da ka ga na samu bayan 1982 ne, bayan 1982 ne. A lokacin da yake magana wajen 90, 98 haka, 90 wani abu kaga tsakanin 82 da wannan lokacin ba lokaci ba ne mai tsayi, shekara 10 sha wani abu. Cewa duk abin da na samu bayan 1980, ba wai a 82 din ya samu ba, bayan 82 ne. Yace 82 na fita daga garin nan, ya ce ina kuka saboda duk abin da ya tara tun yana yaro, aka ba ka yi rigima a cikin dangi, aka ce gaba ɗaya ba na sauri, gaba ɗaya da gidajen da waye da kantunansa da jarinsa, haka ya fita. Ya ce haka na fita na je daga 82 na ƙara nema duk abin da ka ga ina da shi. A lokacin ban san iya gidajensa ba, ban san a lokacin a sabon gari wanda za a ce gidan kaza, gidan ka da wuya. A lokacin Nestle yawanci kowace shekara za su bashi a cikin best waɗanda yake zaman toya musu ciniki, suna bashi mota, a bashi mota da waɗansu abubuwan. Ba sai na faɗa muku kowa ya ba. To saboda haka a lokacin ya ce a nan na samu, ya ce gashi kuma wane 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 ‘ya'yansa su wanda ‘yan uwan nasa wanda suke waɗe uba ɗayan suka yi, kaga wane ba yanzu gidan nan ba ne na bashi ba, wane kaza ba ne ba. Kula da ka ɗauke kanka kawai ka je ka yi abin da yake kawai. In abu ya faru kawai yi kukanka da za ka yi, amma kar ka yanke zumunci, ci gaba da abu, Allah zai taimake ka. Ana wajen 1998, 98, 98 haka lokacin da muke hira da shi. Aka cewa Allah yana yi din, yana yi, amma wannan dan wanda ya babba su gidajen a cikin waɗancan ɗin cewa baya ba sa yi mar ko sallama ba sa yi mar, kuma ya ba su kuma an wuce. Saboda haka dan zancen cewa ba zai maka sallama, dama dan uwa yawanci yana ganin cewa ai namu ne.
Yana da kamar haƙƙi a cikin abin nan ɗin naka. To kar ka damu da wannan, ka ɗau wannan hadisin wannan da ya kawo kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ina sada zumunci su ne mun kaza, ina kyautata mu su ne mun kaza, ina haƙuri da su su ne mun kaza. Ka ɗau wannan, sai ga cewa kai kuma Allah zai baka wannan mataimakin. Sai ga cewa kullum kai ne a sama, duk yanda za a yi ɗin nan zaka wuce. In ka ce a'a ba za ka yi ba, to sai Allah sai barka da kai da kanka, da kai da su, sai a yi ta rigima cikin waɗannan abubuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun karanta wannan hadisin a bayan shi yasa ba zan tsawaita shi ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka raba wa dangi, shine ya zo ya karkasa, saboda gona ce, gonar da tafi banda ma tafi ga ruwa, kuma ruwan aina dab da masallaci. Ba mu iya fahimtar wato matsalar ruwa ba, saboda mu ba mu taso a cikin matsalar ruwa ba. An gane? Ai ba mu san matsalar ruwa ba. Muna haka bohol ba muna samun ruwa, amma su a can kana da rijiya, rijiya ba ai arziki ne, ba ƙaramin arziki ba. A me yasa ka ce Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu da ya sai bi'ru Ruma, ko ba ya sai rijiyar da ake ce mata Ruma ba, aka ce shikenan wannan shikenan ba abin da zai cutar da shi bayan wannan abin da yi Allah shikenan ya ma abin nan, saboda su a can ba kamar mu ba ne da mu sani ba mu kunna ruwa ya ta zuba mu yi yanda muka ga dama abin nan. Ko a waɗansu unguwannin ne a nan garin inda babu ruwa sosai, ka bari a sissiyo a zo a zuba a jarka, ka ga yaro ya taba, ka ji yanda ake masifa uba ko uwa a kai. Haka za a haƙura ma kiwa yaro wanka kwana 2 3, saboda akwai matsala a cikin waɗannan abubuwa. Amma kai da baka san matsalar ruwa, baka san matsalar wato akwai ma rijiya a ciki wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga, ruwan daɗi ne. Ruwan daɗi a wancan lokacin ba ƙaramin abu ba ne. Manzon Allah yana zuwa kuma ya sha saboda daɗin wannan ruwan ya shiga ciki. Yasa rijiyoyi a lokacin manzo Allah za a ga sanannu ne, kamar Bi'ruha za a ce maka, Bi'ru Buda'a za a gaya maka, Bi'ru Ruma, duk sanannu ne saboda babu su ne da yawa. Inda a ce da rijiyoyi da yawa, inda kai ka a garin ku akwai unguwar ku ka san sunayen rijiyoyi, akwai sunayen rijiyoyi, saboda ga sunan ne baje-baje. Abin da ya zamanto gama gari baka samar suna, amma abin da ya zamanto na musamman za a ce maka a'a ruwan kaza za ka siyo min, ko ruwan abin nan ne yanzu na roba, masu shan ruwan roba, ka gani wanda ba sa shan ruwa ba dai za su gaya maka a kaka sayan kaza kaza nake sha in ya kai wannan matsayin. To ya fi ruwan roba wannan wahala a ciki. Aka raba kuma ya rarraba ya bayar, kuma yana fa ganin wannan dukiyar ana ta amfana da ita, shikenan ya ba Allah, Allah ya bashi a can. Saboda haka wannan hadisi mun karanta shi yasa ba zan tsawaita a ciki ba. Bari mu kara hadisi dai zai kara, ina jin ko hadisi dai zai kara insha Allah ko to sauri minti 3 zan yi. Wani Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala, an karbo daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara yadda a gare su, qala ya ce Abdullahi ya ce aqbala rajulun ila nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai wannan mutum yake cewa ubayi uka alal hijrati wal jihadi, na zo ne dan yi maka mubaya'a akan caran hijira saboda Allah, kuma zan fita yaƙi saboda Allah, abtaghil ajra min Allah ta'ala, ina neman Allah ya ban lada. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, fa hal min walidayka ahadun hayyun, shin a cikin iyayenka uwa ko uba akwai ɗaya daga cikin su wanda yake raye? Qala na'am, sai ya ce ƙwarai ko ya Rasulullahi, bal kilahuma, ai dubiyin ma suna raye, dubiyin ma suna raye. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fatabtaghil ajra min Allah ta'ala, kuma kana neman lada ne a wajen Allah subhanahu wataala? Mun fa neman lada kake a wajen Allah da wannan jihadin da zaka tafi da hijira da zaka tafi? Qala na'am, ya ce eh ya Rasulullahi, neman lada nake, Allah ya ban lada. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farji ila walidayka, koma wajen iyayenka, fa sin suhbatahuma, ka je ki kyautata zamantakewarka da su. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. Wa hadha lafzu Muslim, wannan wato lafazin shi ne na Imam Muslim. Fi riwayatin lahuma, riwayar da dusu biyan suka ruwaito, ja'a rajulun, wani mutum ne ya zo, fasta adhanahu fil jihadi, sai nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya imar izini da ya tafi jihadi. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hayyin walidaka, iyayenka guda biyun gaba ɗaya a raye suke? Qala na'am.
Ya ce ƙwarai ku ya Rasulullahi. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa fihi ma fajahid, to je ka je kai jihadin akan su, je kai jihadin akan su. Wannan birrul walidaini, birrul walidaini, saboda kamar yadda na faɗa, birrul walidaini wato shine asalin silatul rahimi, shine asalin sada zumunci. Mutum bai kyautata wa iyayensa ba, bayan da za a iya zamanto sada zumuncin sai ya zamanto cikakke, saboda tushen asalin sada zumuncin ya taba. To wannan mun ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, mutum ne ya zo yana neman zai hijira, kuma mun san girman hijira, mun san girman hijira a cikin musulunci. To ya zo ya yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun san girman jihadi. Jihadi shine wanda an kana son kwatanta girman, shine mutum ya fita iya kwanakin da zai ko shekara zai kai, kuma ka tashi kai ta sallah da azumi baka daina ba har sai ya dawo. To shine zaka kwatanta kanka da shi. To wannan mutumin ya zo neman kololuwar lada a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin a yi mar izini ya je waɗannan abubuwan. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fuskantar da shi da abin da shine ya fi wannan jihadin, shine ya fi ladan hijira, shine ya fi ladan hijira. Me wannan abin? Shine ya tambaye shi, iyayenka ɗaya daga cikin su ko duk su biyun suna raye? Yace duk biyun ma suna raye ya Rasulullahi. Yace kuma ka kyautata musu, kuma ka kyautata musu. Dan Allah ka tambayi kanka kan wanda misali me mafi girman jihadi? Mafi girman jihadi shine ka yada addinin Allah a fahimta, saboda ai addinin Allah dan li'ilahu kalimatin lahi ne ko? Dan a sanar da kalmar Allah, a fahimci kalmar Allah, a yi wa Allah biyayya, ko ba haka ba ne? To sai mutum ya fahimci addini. Da ya fahimci addini, iyayensa ba su fahimta ba, suna ma cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah din, amma kawai akwai bambancin fahimta da basu kila ba su ba, kila suna dan hada da yan surkullansu da waɗansu abubuwan su wanda shirka ne. Ka ɗau wannan mutumin misali ya ce a shi kenan bari ya ƙyale su, iyaye na mushrikai ne, ko kuma a suna yin shirka ko waɗansu abubuwan, ni ba ni ba su, ya daina, ya yanke zumuncinsa da su. Ai a kansu idan ya zamanto bai yi jihadin da zai zamanto su dawo kan hanya ba, ai ya faɗi duk wanda ya koyar. An bayyana abin da nake nufi? Iyayen mutum su ne farkon wanda za ka fara jihadi. Mafi girman jihadi shine ka ɗauke su daga yin shirka ka dawo da su kan abin da ba shirka, in suna yin shirka, misali suna yin shirka, amma sai wani sai ya ƙaurace musu, ai kawai waɗannan ai kasan ba ruwanmu da su. Wanda suka ƙaurace wa iyayensu saboda fahimtar ta bambanta, har shi ma uban zai ce ba ruwansa da shi saboda ya ƙaurace masa. Amma ahsin, mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ne ahsin suhbatahuma, ba wai ka je ka wato kai abokan, in ka zama abokin mutum, ka zama abokin wani, zai iya yiwuwa kai abokin wane ne, amma kullum musguna masa kake, kuma a ce abokinsa ne kai, aga ba abokinsa ba ne, saboda da ya ganka zai ga cewa me ba ka zauna ba. To ce aka yi ma ahsin suhbatahuma, ka je ka kyautata zamantakewa da su, ba wa sahibu ma fi duniya ma'rufan ba, ahsin suhbatahuma, ka kyautata mafi abin da za ka yi, su yi maka ba daidai ba ka shanye ka ƙara, ka yi ba daidai ba ka shanye ka ƙara, ka yi ba daidai ba ka shanye ka ƙara. Idan za mu zo mu karanta hadisin na Nasma, jama babarta bata musulunta ba, ta zo za ta zo wajenta, kuma roƙo ta zo. Ya tun da dai bai musulunta ina ma sai na uzura masa, a tun da dai baya yin wannan aƙida ni ko ba zan yi mar kaza ba. Wataƙila ka san ma an ka bashi kuɗin ma zuwa zai yi ya je kafa mimbari a yi wannan abin nasu, ko abin da kai baka yadda ba kana ganin shine ma tushen batan nasa, sai zamanto misali kuɗin kai ka bashi kuɗi ne da niyyar cewa ka yi ihsan. Saboda idan ya zamanto ya san ka'idar ɗan adam, kamar yadda wannan Ibn al-Wardi na'am yake faɗa, ya ce ahsin ila nasi tastabid qulubahum, tastabid qulubahum fa qala masta'bada al-insana ihsanu. Shi ka kyautata wa mutane, wani baka ba su, kai musu kyauta, kai musu kyauta, kai musu kyauta. Fa qala masta'bada al-insana ihsanu. Tun asalin duniya Dama kyautata mutum, ka bashi kuɗi, kai waye, yana mai da mutum mutum ya zamanto sai abin da ka ci. Tun farkon duniya, ba wai baya, ba wai yanzu ba ne, ba wai wani abu ba ne sabo. A dama can haka duniya ta Allah ya gina ta. Isa akwai hadisi da bai inganta ba, hadisi bai inganta ba wanda muke karanta a cikin Majma'ul Bahrain, ko karanta ba cikin Majma'ul Bahrain? Jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilayha wa bughdi man asaa ilayha. Allah ya ɗabi'antar, hadisin bai inganta, amma an ɗabi'antar da ɗan adam ne cewa wanda ya kyautata mata ana son sa, wanda ya munana mata ba ta son sa. Zuciya haka take. Saboda haka kyautata, kyautata, kyautata. Shi Allah subhanahu wataala lokacin da zai buɗe zuciyar ba lokacin da ba ruwanka a ciki. Saboda haka mutum ya yi jihadi na farko a kansu. Fihi ma fajahid, ya ga jihadi manufa ka ga cewa me zai kawo musu alherin duniya da lahira. Hada in ka rasa na duniya da lahira, me abin da zai janyo musu alherin lahira, yi ƙoƙarin ka yi musu. Dan kai waɗannan abubuwan zai zama to kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita wajen wannan yaron ba Yahudi, kaga har ya gama yi mar hidima, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai musulunta, amma ran da ya zo zai mutu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na gode maka da Allah ka cetar da shi daga wuta a hannuna. Mutum ya ji cewa yau yana farin ciki, alhamdulillah yau baba da ila ƙarshen tafiyarsa zai zama ya yi waɗannan abubuwan. A wata ila baba a cikin abin da za a yi, sai mutum ya gama ya gama, babar tasa ita kuma tana da ƙawaye, kawai zo sai su sa ta sai a tafi. Wataƙila ma za a ga cewa kai takewa, ai sai an tashi tsaye a kai, in ma wannan yaron yanda Allah ya ruba mar asiri, in ba tashi an je an nemo mar ba, sai ta je wajen matsafa su je su kawo tsafin, sai ba a zo abin ne maka zuwa yawa. Ita ƙoƙari take ta taimake ka, kai kuma wataƙila kai kana ganin shirka ne, ta ma kafirta, sai ka daina zuwa ko ka daina bata kuɗin ko waɗansu abubuwan. A kyautata, a yi ƙoƙarin a san dabarun da za a yi a kyautata musu. Wallahu alam, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah subhanahu wataala ya yi mana wannan damuwa da muke ciki, wannan yanayin abin tashin hankalin da yake da karuwa a Kano, Allah subhanahu wataala ya mana maganin sa, Allah ya mana maganin sa, Allah kuma ya dada hankulan mu yanda za mu zamanto mu fuskanci abin fuskanta da za Allah subhanahu wataala zai yi mana riko ya riƙe hannunmu yanda zai zamanto mu ma mu taimaka wajen kawo ƙarshen waɗannan abubuwan. Kada ya bar mu da surutu kawai, ya kace mu tattauna mu tashi alhalin yan uwanmu suna cikin wani yanayi. Allah subhanahu wataala waɗanda suke nesa ma ragowar jihohi, Allah subhanahu wataala ka yaye musu, Allah ka yaye mana baki ɗaya, Allah ka mana kwanciyar hankali a ƙasar mu. Wanda suke nufin mu da sharri da mummuna, Allah subhanahu wataala ka mayar musu da shi kansu. Allah ka sa dabarunsu da duk abubuwan da za su kukkulla, Allah ya sa ya zamanto wannan shine sababin rugujewarsu. Allah subhanahu wataala ya taimaki yan uwanmu a Sudan, Allah ya taimaki yan uwanmu a Gaza, Allah subhanahu wataala ya kawo musu kwanciyar hankali da nutsuwa. Duk inda musulmi suke a duniya, Allah subhanahu wataala ya kawo musu tanyo da agaji. Allah ya sanya albarka a rayuwarmu, Allah ya sanya albarka a dukiyoyinmu, Allah ya sanya albarka a garuruwanmu, Allah ya sanya albarka a matayenmu, Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a duk al'amura da muka sanya a gaba. Allah subhanahu wataala abin da ya gagare mu, Allah ka iya mana shi, abin da muka iya Allah subhanahu wataala ka agaje mu, ka taimake mu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.